Sonta ne sanadin tsira, turai bai haukan jiki ba. Sonta ne martabar farko inda duk sani bai gano ba. Sonta ne tabbacin nutsuwa, madadin rabo ba da wai ba. Waye ce da ku Allah zai sanu ba silar aliya ba? Waye ce da ku za a rabauta idan ba ta yi madadi ba? Waye ce da ku duniya za ta aminta ba dan da su ba? Waye ce aljanna za ta zamo rahama idan ba da su ba? Waye ce da ku za a ga yau ba jiya ta yi lamuni ba? Waye ce da ku za a ga daidai in ba yi ladabi ba? Kwalliya ba ta hau jiki ba, harshe ba za ya san ɗanɗano ba, kunne ba zai ji sauti da ɗai ba, ido ba zai gani ko kaɗan ba, jiki ba za ya ɗau hankali ba, fitila ba ta haskaka ba, ruwa ba za ya kautar kishi ba, magani ba zai agaji ba, rayuwa ba ta yi armashi ba, komai ba za ya zamto akwai ba sai an saka ta wata dul inaya. Ka suturta nafsu ta'ala, yau ma na gaida akila, sirrin cikin lahaula, amincin dukkanin mai sallah, shurafa masu karamci, tutar tsaro da aminci, don Shehu Ɗahir Bauchi ku ce mini Allah ƙara kusanci, duk abun da zai ban dama na kusantuwa da azima, shi za ku min alfarma in yi cikin nufin ku da himma. Sallama ga mai tasbihi, zuciyar azimar jahi, mimul malazimu mahi, mai nasabar da ta wuce sharhi, mai sada kaunin zati, ƙofar shigar malakuti, ciki rabo maulati, aini ma'arifil hadarati, fiyayya yar fiyayye, faharin dukan yayaye, tushiyar su reshe ganye, babu irin ta na yi kiranye, koman ta saka na nazifi, tafiya ado da sufofi, balle ta yafa mayafi, kyanta kamar a sa masa murfi, hasken take dishe rana, kamshinta ya wuce sima, babban abun sha'awar ma sai in ta fito a kiyama, nan da za ta ɗau wani wanka na zubar jadi da asurka, kowa yana ta malika, salamu alaiki yar albarka, haka za ta keto da haske, akwanukan su a duke, ba mai isa take yanke da zai daga kansa ba wani sake. In ka ganta ka gama aiki, in ka so ta ka gama tsarki, ka riƙe ta za ka ga sauƙi, nan aka gane Allah sarki. In ta baka Rabbi ya baka, ka faɗe ta sai ya faɗe ka, kai mata sai ya nufo ka da sakayyar da ta fi zatonka, ambatonta ya fi ibada, tantin katar mashahuda, ko babu kalmar shahada in ka biyo ta ka ga sa'ada. Matsayinta na ji da nauyi, sanadin ibadar bayi, komai ta ce haka za a yi, in aka bar ta an saki layi. Ya shugabar kaunaini, kamarar jikin haramaini, mai motsa duk sakalaini, isar isuwa umul hasanaini, kiblar duk masu aƙida inda ake kure musu hadda, kudura hada da irada, ba motsin su sai da shahida. A samanta Allah ahadi, a cikinta annabi hadi, a kasanta kuma ibadi, wa zai kai ta fa'ul fardi, mai kwana abuwaya, tawayi gari a fidaya, ta wuni cikin uluhiyya, qal'atu masu kil bashariya. Babun da ke min daɗi tamkar yabon ku ba daɗi, dama ku bani mabuɗi, taskokin faɗin ku da faɗi. Ƙaunar ki ce zarafina, kyautar ki ce hadafina, samun ki ne tarakina, umma a duba al'amarina. Sona hukunta jikina, kewar ku ta taɓa raina, sannan yawan zunubaina suke sani zargin kaina. Ni ban buƙatar komai bayan lamunin ku a komai, kuke da duka mukamai na ku kwance ɗaurin gwarmai. Ku kira Aliyu ya taso da abun da ranku yake so, yardar ku ta yi masa iso nan halalar da ba wa so. Allah ka ƙara aminci mai sa wadatar zuci, gun mai jin kan mabukaci, tasirin ruwa da abinci.
Ambaton ku ce maulati, kuka zo ku ba mu sabati, dukan saƙon ko minti mu ta ganin ku ya yalwati. Wallahi ku muka nema, jiya yau da gobe azima, komai da ku muka sama, mai ƙaunar ku ba shi da fama. Ga mu nan gaban ki jalila, mun durƙusa tanzila, zuciyar mu na ta silala, kar da ku bar mu mun daɗa tuba.